Lokaci fa ake fuskanta yanzu na azumin Ramadana. Wayannan kwanaki 10 kowane mutum musulmi yana ƙoƙari ya rinƙa ƙara kusantar ibada shi zuwa ga Allah wajen neman dace, bauta ma Allah da sauransu. Amma mu muna ƙara kusantar shago, muna ƙara hana idon mu bacci don mu ga mun cika alƙawari. Amma duk da haka mutane ba sa gani. So da yawa wasu su ce, to wai me yasa baka anshi kayan iya yanda zaka iya ba? Wannan kalmar mutane suna yawan amfani da ita. Shi tufafi shine abin da yake bambanta soja da civilian, shi ke bambanta sarki da talaka. Da kowa zai tumbur ya tsirara ya rinka yawo haka ba riga ba wando, ba za ka iya gane waye mai kuɗi waye mara kuɗi ba, ba za ka iya gane waye sarki waye hakimi ba, ba za ka iya gane waye hukuma waye ba hukuma ba, in dai da kowa zai koma ya tsirara. Ashe kun haka ne riga, kaya, tufafi yana da matuƙar muhimmanci. Daga kai Allah ya saka ma teloli da alheri.
Kana professional tailor, zaka koma ƙarƙashin mutumin shi bai ma iya ɗinkin ba, amma shi ke biyan ka.
Ba ganin cewa misali matsalar wutan nan shi ma abu ne wanda yana kawo koma baya, yana hana su telolin samun ci gaba da kuma ƙara ingantawa da bunƙasa ita sana'ar?
Eh to, shi matsalar wuta ai matsala ce ta ƙasa gabaki ɗaya. So ai shi ba uzuri ba ne. Saboda ai zaka ga wasu da suna yin abu wanda ya fi naka a cikin wannan matsalar na rashin wuta. Shi mutum in ya zo wurinka ba maganan excuse ba ne kai a wurinka. Kai kake da tsarin da kai in ka zo da ɗinki, shin in kana son a jira wuta ga farashin ka, in kuma kana son a maka buƙata ta biya so ga farashin ka. Ai saboda yau kaga yanzu in ya ce yana son da wuta, to shikenan sai a jira da wuta ta samu.
To haka yake masu bibiyar mu a wannan kafa ta Hausa News Today, barkamu da wannan lokaci. Yau fa za mu tattauna ne a kan abin da ya shafi alaƙar teloli da kuma al'umma, musamman ma a wannan lokaci da ake shirin tunkarar bukukuwan sallah ƙarama. Yau Malam Ismail za mu dira ne fa akan teloli. Za mu ɗan dira akan su domin wai da farko ma kai ka ma ansa ɗinkin sallan ka ma kuwa?
To muna nan dai maƙale.
Ka san yau sallah kwana nawa ya rage?
To sallah bai wuce mu ce kwana, a'a ai ba kan mu ce maganar sallah za mu yi, za mu ce ai ya kamata duk ɗinki a ce ana gobe sallah a karɓe shi.
Eh to amma misali ai aka ce da wato lokaci ya zo gab, gara dai ɗinyen mu kawo aka ce ta nuna a hannunsa. Wato ai ba za ka so a ce lokaci ya ƙure baka amshi kayanka ba, domin duk wanda kayan shi fa ta kai ana gobe sallar nan bai amsa ba, da wata matsala ƙanƙanuwa ta gitta ba shikenan sai dai fa ya ga ana sa sabon kaya.
A dama
To shi yasa ka ga a irin wannan lokacin zaka ga kowa ya damu, burin kowa a ce an ba shi kayan shi ya dafe a hannu ya sa a ƙasa akwati.
Dama ai duk wanda kaga ya bari aka ce sai ana gobe sallah ɗinkin shi, ai shi ma ya san halin da yake ciki.
Wato ƙila wai ƙila wahala.
Ƙila ai da an ce ka bari sai gobe sallah
Irin abin nan da ake cewa mutum yana ruwa kusa da kada.
Wannan magana haka yake.
Eh amma kai ma wato kana rataye baka anshi naka ba yanzu.
Eh a'a To muna nan dai ana ta ana gab aka ce mana.
Eh amma kai kana sa ran za a gama amma?
amma ba za mu bari mu kai Eh insha Allah muna sa rai saboda za mu kyautata musu to su bi su ma suna bakin ƙoƙarin su.
Ka san wato duk inda mutane suka taru zaka samu akwai na kirki. Akwai wanda misali in ya ce maka wato ka zo ana gobe sallah ka amshi kayanka, hankalinka kwance, ka san cewa duk rintsi duk wahala in zai hana idon shi bacci ne zai domin ganin cewa ya cika maka wannan alƙawarin.
Gaskiya.
Haka kuma akwai wanda kai da ka ji ya ce maka ana wato ana gobe sallah ka zo ka amshi kayanka, to zaka ce to ƙila fa yana neman wata dama ne da zai gudu.
Sallah labari ne gaskiya gaskiya ne Ya ba da uzuri shi ba.
Idan akwai wanda ma ka zo ana gobe sallah ma ba za ka gan shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya suna ma da yawa. Akwai waɗanda na sani misali su in ma aka haɗa wannan yawon cakwakiyar ta riga ta haɗu, sai mutum ya tashi daga shagon shi sai koma shagon wani.
Guduwa ake. Ba
Sai bai yaro a shagon ana bashi bayani shin wane ya zo, wane ya zo, eh abin da aka gama sai a maido shagon sai a bashi. Haka za a yi ta yi har dai a samu a warware.
To kai kana ganin to irin wannan me zai sa mutum ba zai zauna a shagon shi ba? Domin in mutum ya tafi gudun hijira wani waje ƙila bai zama lallai ya samu nutsuwan da zai iya yin aiki da yawa kamar yadda ƙila in a shagon shi ne. Kai kana ganin akwai hikima ma irin hakan?
Eh to shi wannan ba hikima bace, amma shi mai yana ganin kamar hikima ne.
Akwai mafita a wajen shi.
Eh yau saboda shi abin da yake gani duk wanda zai zo ai baya ne. So ko da mutum ya taho da fushi misali tunda bai tadda shi ba, ai shi kaga yau zai sauka.
Zai sauka. Ƙila kuma ya tadda kayan shi an gama.
sai dai Yawwa, kaga zai karɓa ko da sallan ya wuce dai ya tafi haka nan. Amma in ka zo ka tadda mutum a wuri kuma ga kayanka ba a ɗinka ba, so kaga fushi zai ma mutum yawa, ƙarshe ma a zo ai abin da bai kamata ba a wurin.
To misali ai su ma teloli mun tattauna da su, zaka ga suna ƙorafi mafi yawanci wato wasu akwai mutanen da ƙila ana ɗan jin nauyin su ko mutanen da ana alaƙa ko akwai wani kusanci. In suka kawo ɗinki tela ya ce ɗinkin nan fa ba zai samu ba, lokaci ya ƙure, a dinga haɗa shi da Allah Annabi, a yi ta roƙo a yi ta roƙo. Daga ƙarshe bayan anshi kayan nan in bai gama ba, in kuma aka zo aka tadda bai gama ba, ba za a iya ba shi uzuri ba. Kai ya kake kana ganin wannan ba laifin su masu wato ba da ɗinkin ba ne a wannan gaɓan? Tunda tun da farko ya ce maka kayanka ba za ka samu ba, amma ka takura ka takura kana ta roƙo sai ya maka, kana ganin ba laifin su masu ba da ɗinkin ba ne a wannan gaɓan?
Eh su masu ba da ɗinki suna da laifi.
Amma shi mai sana'a ai shi ne ya kamata ya san akan me yake yin sana'arsa. Saboda idan ya zama mutum zai zo dalili, saboda shi ɗan adam abin da yake so shi buƙatar shi ta biya. So in baka biya masa buƙata ba, ko da ka masa alfarma, gani ke kai yanzu ba mutumin kirki ba ne. So kaga kai bai kamata ka buɗe ƙofar abin da zai zo zama a zage ka, gwara tun daga farko.
In na fahimce ka, eh, ya kamata mutum a ce yana da tsari. Tsarin nan kuma ya zamana yana bin ta sau da ƙafa a cikin azumi da wajen azumi. Misali tsarin tela, misali a ce azumi yana 10 ga wata ya kulle ansan ɗinki. To in mutum, na fahimce ka, mutum zama iya da irin wannan tsarin wanda in ya kulle ya kulle ne. Ko wane ne ya kawo ba za a ansa ba, haka kake nufi kenan?
Yau eh, abin da ma nake nufi, misali tunda idan kana rayuwa zaka kalli al'ummar da kake rayuwa a cikin su. To idan ka san akwai mutanen kunya da suke iya zuwa maka ƙarshen ɗinki, so a tsarinka sai ka bar wani ɗan ƙofa na wasu 'yan mutane da ba su ce biyu uku ba, sai ka bar musu ɗan ƙofa, sai ka ce to akwai wanda in ya zo saboda girma da kima da daraja, misali ba za ka iya ce masa ɗinkinsa ba zai karɓa ba.
Ce kwastoman
Yawwa, sai ya zo. So kaga ba zai yi mutum ya kira ka, ya yi imani, ya yarda da kai, kai ne mafitansa, sai kuma ka ce masa ba zai yiwu ba. So kaga sai ka ɗan bar cikin tsare-tsaren ka, sai ka ce to bari ɗan bar wani ɗan ƙofa.
Ka san fa abin fa duk dabara.
Yawwa, to shine hikimomin da ya kamata su teloli, saboda in mafi yawa dama inda aka fi samun matsala shine mutumin da kake jin kunya, kake ganin girmansa, kake ganin kimarsa, sai shigo a lokacin da bai kamata ba.
To amma baka ganin misali mutum ya shigo maka a sanda bai kamata ba, ai duk wannan kunyan da girman shi da kake gani a lokacin da aka ce ka amsa kayan shi baka gama ba, to ai ina ganin kusan an bar shiri turari, wannan kunya da girman nashi da kake gani kusan mutuncin da zai zube aka ce ka ansa baka gama. To ba ganin gare misali tun farko ka faɗa mishi gaskiya, tunda in ya zama na an samu matsala baka bar wannan ƙofan ba, sai irin wannan idon kunya suka zo, faɗin gaskiya a ganin ka ba shi ba ne mafita?
Eh, a dama in ka san baka da ƙofa, shi ne nake gaya maka, su mutane, ɗan adam shi buƙatar shi ke kallo. So baya kallon ka masa alfarma in ya kawo maka abu, shi yanzu buƙatar shi ke kallo. In ka karɓa a lokacin da ya ƙure, to shi in bai samu ba yanzu kai fa ba mutumin kirki ba ne.
Ba zai baka uzuri
ba. Maganan uzuri ai. Ai ka yarda ne ka karɓa. So kaga in ka san baka da irin wannan tsarin, sai mutum ya zo ko ka gaya masa gaskiya, gware ya ji haushin ka tun farko, daga baya ku zo ku ci gaba da mu'amala, saɓanin sai mutum ya sa rai kuma daga baya ka zo ka nuna masa abin nan ba zai yi ba, kaga zai fi
Akwai wani abu da mutane suke faɗi wanda yana ci ma teloli tuwo a ƙwarya, yanda tela ya ƙaurin suna, in ana maganar rashin saɓa alƙawari zaka ga da tela ake kwatance.
Gaskiya ne.
Wanda kuma kowa ya sani cewa teloli mutane ne masu wato sana'a ce babba, domin a rayuwar nan, a duniyar nan, babu wanda zai rayu ba tare da tufafi ba.
Gaskiya ne.
So amma kuma sai ka ga telolin suna kokawa akan wato ana ba su wata iriyar shaida, wala Allah ƙila a cikinsu akwai waɗanda suke bara gurbi, to sai ka ga ana musu kuɗin goro. In ana magana za a ce ai in dai rashin cika alƙawari ne, in ka samu tela to an kai Magana ya ƙare.
magana ya ƙare ba. Wannan abin ya shahara ma.
To wannan abin na damun teloli, kuma su telolin suna ganin cewa to su ma fa mutane suna yi musu ba daidai ba. To amma duk ba a maganan wannan rashin kyauta wanda su mutane suke ma teloli, a'a, na telolin kawai ake gani. Misali mutum zai iya ba ma tela ɗinki, tela ya ce mishi nan da sati 2 za ka amshi ɗinkin ka. Wani da ya rage saura ƙila kwana 3, kwana 4, ya dinga damun telan nan. Wani sai ya kira tela a sati, ko in ce a rana wani ya kira tela sau uku, sau iya an gama, an gama, an kusa, ina dai tuni, ina tuni, ya hana tela sukuni. Da zaran telan nan ya kira ya ce to kayan ka fa an gama, to ba zai ƙara kira ba, kuma ba zai zo ya anshi kayan ba. Ƙila shi telan wannan kuɗin da za a zo a bashi, ƙila shi ma ya tsara rayuwar shi akan in ya anshi kuɗin zai yi wani abu na tafi da rayuwar shi, ya hana idon shi bacci, ya haɗa kayan. Da lokacin da shi ko mutum ya tabbatar an gama, sai ya tafi ya bar tela da kayan. Ba ganin shi ma wannan saɓa alƙawari ne, kuma duk ba a magana irin wannan, a'a, na telolin ne kawai ake magana.
Eh, to ka san shi an ce wanda ya fi kuka shi ake ganin kamar ana zalunta. Su mutane sun fi telolin kokawa ne. Su telolin watakila ko ina ga ba sa samun matsaloli da mutane, tunda ba su fito sun bayyana koke-kokensu a ga yadda suke mu'amala da mutane ba. Su ko mutane da an saba mutum ɗaya biyu, sai ka ji mutum ya fito yana faɗin an masa ba daidai ba. Eh, su ko telolin sai su yi shiru su bar abin a cikin su.
Wato kamar a ce Dokin mai baki ya
Yau ya fi gudu, eh. To kaga abin da su ya kamata yanzu telolin, tunda sun fahimci wannan matsalolin suna faruwa a yau, sai su fito, sai su fito suka ba sai ce to matsalolin fa da muke samu mafi akasari kuma mutane kuna ba da gudunmawa wurin rashin cika wannan.
Su ma su riƙa fitowa
Misali yanzu mutum ya kawo maka ɗinki kamar kala biyar, sai zo ɗauki kuɗin da bai wuce a kashi biyu, misali ya kawo kala biyar, sai ɗauki kuɗin da bai wuce a ɗinka kashi biyu ba. Kaga misali to ya za a da kashi uku? Kuma so yake kuma kai ita sana'a ce da kake gudanar da rayuwarka, so yake kuma ka gama masa, kuma shi ya zo wataƙila ma ka gama a lokacin da kake so ya zo karɓa, bai zo ya karɓa ba.
To misali in ya baka wannan kuɗin, ba sai ka hau dokin naƙi ba ka gaya mishi wannan kuɗin fa ba zai yiwu ba.
Ba sai ku gaya mishi haka ba kai ma?
Eh to ka san Eh to, shine na gaya maka, su da yawa telolin ba su da tsarin yadda suke gudanar da aikin su ne. Ai kaga ci gaban zamani yanzu da ya fara zuwa da irin fashion house da ake da sauran abubuwa. Ai kaga suna canji da ake kallon ɗinki ma yanzu a zamanance. Saboda duk mutumin da yake da wani tsari da ya tsara yadda zai gudanar da al'amuransa. So kaga duk ba zai je su kada kan wannan.
Shi ma Wato wanda zai kawo ɗinki, ka san an ce misali yanda ka ga yanayin mutum, yanayin da zaka mu'amalance shi.
Yawwa, to kaga in kana da tsari misali na yadda kake yin ɗinkin ka, so ai abin da ya fi shura ga teloli ya fi musu aka fi yin kuka akai shine misali kamar saɓa alƙawari. Dan babu abin da ya fi wannan tasiri a cikin sana'ar su.
Wanda tela kuma misali akwai wani abu ma misali da nake ganin kamar ba a musu adalci. Wato zaka ba ma tela ɗinki sau 10, in ya saɓa maka alƙawari sau ɗaya, sau biyu, to duk wancan abubuwan da ya maka na kyautatawa, ko in ce wannan kusan ɗabi'a ne ɗan adam.
Eh, ɗabi'a ne na Da shi ɗan adam haka yake ai ɗan adam haka yake.
To duk za a shura wancan wannan kuma duk lalacewar mutum yana da wani ɓangare na alkhairi.
A wannan ai.
So za ga duk za a rufe ido sai a rinƙa suka. So teloli, ƙalubale a gare ku, ku rinƙa fitowa kuma kuna wato magana, kuna faɗin damuwarku domin ganin cewa kuma an yi balancing abin. Kuma Malam Ismaila ga mun tattauna ma da wasu teloli. Bari mu je mu kalla yadda tattaunawar mu ta kaya da wasu teloli, inda suka bayyana mana irin ƙalubale da suke fuskanta da kuma irin abubuwan da ke ci musu tuwo a ƙwarya da kuma irin abubuwan da ya sa wani lokaci ba su iya cika alƙawari idan sun anshi ɗinkunan mutane.
To, alhamdulillahi ala kulli hal, ba a cewa duka aka taru aka zama ɗaya. Kuma a fannin maganar cika alƙawari, an ga ta ɓarawo a ga ta mabi sawu. Wani kana iya bakin ƙoƙarinka na ka ga ka fita kunyan jama'a. So wani shi kuma, musamman wanda zai zo daga baya, taimake ni don Allah don Annabi, sai ka ga shi ke fin matsantawa da maganganu marasa daɗi. Wani kuma za ka ga ka yi kayan ka gama, an barka da shi saboda ba a biya ba. To babban abin dai da ya fi damun mu shine mutum ya matsanta a yi aiki, ƙarshe bayan an yi aiki ya barka da shi har zuwa bayan sallah.
Lokaci fa ake fuskanta yanzu na azumin Ramadana. Wayannan kwanaki 10 kowane mutum musulmi yana ƙoƙari ya rinƙa ƙara kusantar ibada shi zuwa ga Allah wajen neman dace, bauta ma Allah da sauransu. Amma mu muna ƙara kusantar shago, muna ƙara hana idon mu bacci don mu ga mun cika alƙawari. Amma duk da haka mutane ba sa gani. So da yawa wasu su ce, to wai me yasa baka anshi kayan iya yanda zaka iya ba? Wannan kalmar mutane suna yawan amfani da ita. Sai suka manta da cewa kana da kwastomomi misali mutum 10, wancan ya zo ya ce maka ranan yake so, wancan ya zo ya ce maka ranan yake so, kuma da sallah ko babu sallah wayannan fa sun saba baka aiki. Ka san cewa ba su da wanda suke ba aiki sai kai. Idan ranan ta zo ka ce musu gaskiya aikin nan fa ba zai samu ba, sai mutum ya dinga haɗa ka da Allah, ya haɗa ka da Annabi, ya haɗa ka da kaza. Kai irin maganganun da zai gaya maka, wane ka san cewa aikin ka nake so, ka san ba ni da wajen kaiwa, haba ka yi haƙuri mana, haba yaushe ne, wallahi sai ya convincing ɗinka, sai ya san yadda ya ratsa tunaninka, sai ka zo ka anshi wannan kayan. Amma idan ranar ta duk sai ya manta da duk wa'innan abubuwan da ya gaya maka, sannan kuma sai ya zo ya dinga cin mutuncinka.
Ko zan fara jinjina ma abokan alƙalar mu wanda suka yarda da mu, suka ba mu kayan su domin mu ɗinka musu. Kuma kamar da ka tambaye ni akan yanayin alaƙar tela da wa kwastomomin, to ko me za su faɗa, suna da gaskiya wasu, wasu kuma ba su da gaskiya. Amma masu gaskiya za mu iya cewa sun ma ɗan so su fi yawa, saboda yadda za ka faɗa shi a aiki ne na alƙawari. Kuma daga cikin abin da ke da wahala ɗinki, ina faɗa mutane, shi ne alƙawari. In zan ce wa ne ka zo yau, gobe ka zo, jibi ka zo, ta iya maybe ni a wajena komai na kammala, amma wani dalili ko na wuta ko kuma fault na janareto ko kuma masu aiki ba su gama sun ba mu ba. To wannan yana cikin abin da ya sa ga an saba alƙawari. Amma in dai aka ce kana akalla da mutane, a ce kusan kashi 80 suna yaban ka, to za a iya cewa kai mai mutum ne mai alƙawari. Amma sai kashi 80 suna kuka da kai, to gaskiya ka samu matsala wannan kana.
To Malam Ismail, ka gani da tattaunawar mu ta kaya da wasu daga cikin teloli a nan garin Kaduna, inda suka bayyana wato ra'ayoyinsu da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta. Mafi yawanci zaka ji akwai waɗanda sun ce tabbas sun yarda da wannan batu cewa a cikinsu akwai bara gurbi. To amma misali kai a naka ganin, wani hanya kake ganin ya kamata a bi wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan batu? Domin ita wannan harka ta ɗinki wato sana'a ce mai kyau, wanda kuma sana'a ce wanda tana ma iya sauya tsarin tattalin arzikin ƙasa idan aka yi ta yadda ya kamata.
Eh to, kaga abin da su farko telolin ya kamata su kalla shi, rayuwa yanzu ba za ta yi ba sutura ba. Duniya
Kaga kuma sana'a ce babu ranar da za a zo a ce an daina yayinta.
ba ta da yawa Ba ta da wannan ranar da za a
Sai dai kawai ya dangana da shi mutum ya yake gudanar da ita wannan sana'a.
zamani zuwa zamani. So abin da ya kamata su nazarta shine zamanin baya da aka yi irin waɗannan ɗinkuna.
Na ba su da tsari ya riga ya wuce. Yanzu duka ka kalli manufar da kake so ka cimma a ita ɗinkin ka, saboda ɗinki yanzu sana'a ce da duniya take take cin gajiyarsa, saboda in ka tafi ƙasashen da suka ci gaba, zaka ga su kamfaninnika ne ma ɗinki yake zama.
Sosai ma kuwa, sosai ma. Kuma ni Malam Sulaiman, ni wani lokaci ma duk wannan kace na ce da ake da abin nan, misali ranar Idi da zaka je masallaci zaka ga mutane cincirindo. So duk fa wani wanda ya saka tufafi zaka ga fa tela ya ɗinka.
Shine wannan magana Wannan haka yake.
Kuma za a je a yi ibada a yi waye, kaga kowannen kaɗai ko da an biya su wannan ɗinkin da suke, za a saka kayan a je a yi ibada. Wanda kuma kamar ranar sallar Idi ana so mutum ya saka sabon kaya, kaga mutum in ya saka sabon kaya domin wannan ibadan, kaga akwai gudunmuwan tela, akwai wani kamasho.
Akwai commission sosai.
To kaga wannan gaskiya sana'a ce babba da ya kamata a ce mutanen mu sun tashi tsaye, sun wato zamanantar da ita, sun fito da tsare-tsare wajen ganin cewa sun samu arziki, domin akwai arziki sosai a sana'ar ɗinki.
Sana'a ce, gaskiya ne. Sosai sosai sosai, saboda in ka kalla yanzu misali, mafi akasarin ai abin da yake kawo koma baya musamman ga masu ɗinki yanzu, zaka iya kana da telan da kuka saba da shi, sai ka kira shi wata rana ka ce mai ina da kala kamar 50, zan iya samu cikin kwana 3 ko kwana 4. So bai da wani tsarin da yake da shi wanda zai iya ce maka eh, abin nan zai iya yiwuwa.
Wani zai ce ba zai samu ba.
Mafi akasari ma ce ma za su ba zai yiwu ba.
Wani kuma wani kuma zai ce zai samu, amma kuma sai ya zo sai ya zo kila a cikin kwana 3 nan kila da kira iya samun guda 20.
Ƙarshe kuma ba zai cika ma wannan. Eh, to kaga
Kai ya kake ganin ya kamata misali a yi irin wannan gaɓan?
Yau yanzu
Wani tana iya yiwuwa dalilin da zai sa ya ce ba zai yi ba, kila shagon shi kekuna bai wuce ƙwara uku yake da shi ba ko guda biyu da sauransu. To kaga kekuna biyu misali, kila a ce ma'aikata mutum biyu kenan ko mutum uku, to kaga abu ne mai wahala a ce an samu wannan kayan a cikin kwanaki 3. Ya kake ganin ya kamata a yi?
To ai su yanzu masu ɗinki, abin da ya kamata a ce akwai wani kamar ƙungiya da suke da shi na haɗin gwiwa na gabaki ɗayansu, saboda ita duniyar yanzu ta wuce lokacin da kowa zai rabu ya ce zai rayuwa shi kaɗai.
Ai ƙasa ma ƙasa babu wata ƙasa a duniya da za ta iya tsayawa da ƙafanta, ballantana kuma mutum individual.
Yau duniyar yau za ta iya rayuwa yau yauwa ita kaɗai Yauwa sai ta haɗu da wani ɗan uwansa. Sai ya kamata su teloli a ce suna da wasu ƙungiyoyi da ake haɗuwa, irin waɗannan damammakin in suka faɗo, ka san dama akwai wani, akwai wani, akwai wani, akwai wani, ka san da zaka haɗa working network ɗinka ya riga ya haɗu. Wannan matsala ba za a same ta ba. Ai wannan shine abin da fashion house suke ma mafi yawan teloli yanzu. Kaga wasu sun koma, sai dai su koma a ƙarƙashin, kana professional tailor, zaka koma a ƙarƙashin mutumin shi bai ma iya ɗinkin ba, amma shi ke biyan ka.
Kawai in karatu yayi, iya da ɗan wasu hikimomi, yana kuma da kuɗi a hannun shi.
Yau da fika Yau eh, shine sai shirya waɗannan 'yan dabaru, saboda shi abin da ya goge da shi Yawwa, yawwa shine to kaga yawwa Shine magana.
Zai kuma fita zai kuma fita ya marketing, ya nemo customers, ya samo ɗinki ya kawo.
Yawwa, to kaga misali idan da suna da wannan network ɗin da suke haɗuwa, za su riƙa tattauna irin waɗannan abubuwan a hankali a hankali, sai su mai da sana'ar sai ta koma ta tashi da gargajiya ta koma sana'ar zamani.
Kuma kuma suna iya ma misali a zamanance, a ƙungiyance, a rinƙa bibiyan gwamnatoci.
Yawwa, tallafofin da ake samu ba.
Kamar yadda kwanaki in ban manta ba, akwai wani fafutuka da ƙoƙari da aka yi ta yi a samar da wani wuri a jihar Kano wanda ake ce ma Film Village, wanda 'yan fim suke ta fafutuka.
Yawwa, suna ƙoƙarin a samu yawwa
To kaga teloli ma ana iya samu a ce misali fashion village ko clothing and garment village.
Eh, za a iya, su nema yawwa Kaga za a iya neman wannan ƙasa a samu wannan wurin.
A yi wani gini ana iya misali kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta gina wurin koyon sana'o'i a Ana iya gina wuri katafare irin wannan inda misali za a rinƙa yin sana'ar ɗinki, ana producing, ana samar da kayayyaki, ana kuma training matasa duka a lokaci guda, a gina ɗakunan kwana da ɗakunan duk ana iya yin wannan a gwamnatance.
A na Rigacikun ɗin nan ko? Duka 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 ba abin da ba saboda kaga har yanzu
Kuma gwamnati ma da za ta yi wannan, ita kanta gwamnatin za ta samu kuɗaɗen shiga da hakan, za kuma ta samar da guraben ayyukan yi sosai, domin za ta ɗauki teloli da dama aiki. Kuma sana'an da misali kila wasu suna raina sana'an, suna ganin a ce ai basir, in kana ɗinki basir ma ya ishe ka.
A wannan ba da Wannan labarin da ne ai.
Da an wuce wannan zamanin. Da an wuce, ka san akwai wani lissafin a ce ai tela ne, a ragowan basir, ragowan basir.
Wannan ai wannan Da yawa ma in ka kalla ba ma, saboda da yawa telolin har yanzu an bar su a baya ne.
So duk an wuce wannan zamanin.
Har yanzu suna dogaro da sai mutum ya kama ɗinki ne za ka yi sana'a. Ita kuma duniya ta wuce wannan, saboda yanzu da a ce suna da tsarin da suke gudanar da sana'a, akwai mutanen da da yawa ma zai zo kai karɓi ready made ne a wurinka, saboda kwastoman ka ne, ka san irin su, za ka tsara kawai a shekara ta zo ya shi Kawai za ka tsara mai, saboda wani dama ya shiga kasuwan ya kawo maka, yana ta waɗannan abu suna iya zama masa ɗawainiya.
Kana da measurement ɗin mutum da komai. Gaskiya akwai mutane fa da yawa, ko ni wani lokaci kaga shiga kasuwa wai yana mun wahala. Akwai mutane da yawa irin haka.
To kaga
A shiga kasuwa a siya, to wani kawai in ya zamana kana da size ɗin shi kawai
Kaga ɗinka me za ka yi Shikenan, da ka zo za ka bashi shi ma kaga ka sauƙaƙe mai riƙa tunanin yaushe ma ɗinki na zai fito.
kaga da ya zo kawai. Kuma ka san shi ɗan adam a koda yaushe biyan buƙata yake buƙata komai.
Shine yau yau dama Shine abin lura ai.
In mutum na samun biyan buƙata, to a nan fa yake.
Da yawa ai kaga
In mutum ko bai samun biyan buƙata, zaka ga fa zai fa gudu ya tafi inda yake samun ita wannan biyan buƙata.
ai shine to ai shine kawo da yawa kaga tilolin ai sana'ar yanzu tana neman kamar ta gudun ma wasu ma da yawa, saboda wannan rashin biyar, saboda shi mutum in ya zo wurinka Ba kai ba taimakon ka yake so ba, shi buƙatar shi ce ta kawo shi wurinka. So in ka san hikimar da dabarun da za ka biya masa buƙatar sa, za ka karɓi kuɗin hannunsa. So kaga da teloli za su haɗu wannan lokacin su daure su fahimci junansu yanzu. Lokaci ya wuce da za a tsaya ana ta wannan ɗinki irin na da, kowa ya ta wawwarewa shi kaɗai.
Ko baka ganin ma misali akwai ƙaranci abin da ya shafi marketing? Kamar za ka samu duk wata kamfani, mafi yawancin kamfanonin da muke da su, za ka samu akwai wani sashi na kasuwanci na marketing. Za ka samu kowane kamfani suna da tsarin wato neman customer. Misali bankuna, akwai manya-manyan bankuna a jihar Kaduna nan, manya-manya wanda suna da abokanan hulɗa sosai, amma za ka sha mamaki sai ka ga ma'aikatansu suna bi gida-gida, kasuwa-kasuwa, domin mene? Domin neman customers. To sai ka duba ka auna ka ga, to kai fa individual, kai mutum ɗaya, kana zaune ka linke hannu kana jiran sai abin ya zo maka. Ba ganin misali teloli ya kamata su ma su fitar da wani tsari da za su rinƙa marketing, musamman ma yanzu kafafen sada zumunta sun ɗan sauƙaƙe wasu abubuwa? In dai ka iya kana yin abu mai kyau, za kuma ka riƙe gaskiya da amana, za ka samu ci gaba da ɗaukaka. Ba ganin cewa ya kamata teloli su ma su yi wani abu makamancin haka?
Eh, a to ai teloli shi ne na gaya maka yanzu lokacin su ne, damar su ce, saboda duniya in ka kalla yadda ake ɗinkuna yanzu, ai ba irin su ake yi da ba. Da mutum wani da shekara ɗaya biyu bai ɗinki ba, amma yanzu lokaci lokaci za ga mutane na yin ɗinkuna.
Ana ɗinkuna.
Su kaga akwai yau kaga akwai dama mai faɗi na samun arziki a cikin wannan sana'a.
Kusan kamar competition
Su kaga teloli abin da ya kamata su kalli zamanin da suke ciki, su ga za a su inganta sana'a, su tsara ta. Shi talla yanzu wajibi ne ga mutum, duk sana'ar da kake dole ka fito ka tallata sana'arka, dan a nan ne za a san ka.
Ba wani zai tallata ya
To shi ne ga maka da yawa yanzu ai wasu telolin wasu sun zo sun ɗauke su sun mai da su wani wuri suna cin abinci da su.
Baka tallata ba, Abin da kai ka ƙi, wani sai ya zo ya yi ya kwashe maka
Shi ne to ai abin da ke ta faruwa kenan, kai kana nan kana hamma, shi wani yana can aiki ya masa yawa ya rasa yadda zai. Shi ne ga maka idan kana talla dole, shi ne ga maka wannan collaboration din dole sai ya shigo, saboda in ka fara talla to ayyuka za su fara wadatuwa.
Za su fi ƙarfin
To in ayyuka suka wadatu, dole kana buƙatar abokan mu'amala, abokan aiki.
Za a kai lokacin da ma ƙila ma'aikata za ka yi recruiting, ka ɗauki ma'aikata kana biyan su albashi suna maka.
Shi ne shi ne Kaga ko
Ka kai da an kai wannan gaban, ka kai hutu ya zo maka, sai dai ka zama manaja kawai kana duba yadda
Ya zo maka, shi ne shi ne za ka yadda al'amuran suke gudana ba. Kaga kuma ko ɗaukar apprentice sai ya canja, ba irin da za a riƙa yin shi ba.
Misali kuma misali ai kaga mafi yawancin teloli akwai abin da ya shafi matsalar wutar lantarki, wanda kuma yana kawo koma baya sosai ga fannin ɗinki, domin mafi yawanci zaka ga teloli suna kokawa, kamar wanda muka hira da su ma yanzu, zaka ga wasu suna cewa misali in ka anshi kuɗin ɗinki ya dangana da yanayin location da kake. So akwai inda kake misali irin kuɗin da kake cazan mutane, in ka ce fa zaka siya mai ka sa ma janareto, ƙila zaka tashi ne fa da ƙila ma abin da zaka yi cefane ka kai gida ma ba za ka samu ba. To kuma tsayawa jiran wutan nan sai a ta tsallen baɗake, kwastoma ya zo ƙila ba a gama saboda rashin jiran wuta. Ba ganin cewa misali matsalar wutan nan shi ma abu ne wanda yana kawo koma baya, yana hana su telolin samun ci gaba da kuma ƙara ingantawa da bunƙasa ita sana'ar?
Eh to shi matsalar wuta ai matsala ce ta ƙasa gabaki ɗaya. So ai shi ba uzuri ba ne. Saboda ai zaka ga wasu da suna yin abu wanda ya fi naka a cikin wannan matsalar na rashin wuta. Shi mutum in ya zo wurinka ba maganan excuse ba ne kai a wurinka. Kai kake da tsarin da kai in ka zo da ɗinki cin in kana son a jira wuta ga farashinka. In kuma kana son a maka buƙata ta biya to ga farashinka. Ai saboda yau kaga yanzu in ya ce yana son da wuta to shikenan sai a jira ran da wuta ta samu.
Kaga zaɓi ya rage
Sai a masa aikin sa.
Kaga in ba a gama ba kaga ba zai ce an saɓa alƙawari Ni na fahimci abun kusan ka san a ce bayani da shine Wani lokaci rashin yin bayani dan ba da wannan communication gap.
Bai da bai da uzuri. Shine yawwa. Yawwa, shine zai riƙa zargin ka ba.
Wani lokaci mutum ya kawo kayan akwai matsala, eh, fuskance shi da matsalan.
Ka masa bayani.
Iyakaci dai ya fushi ko ya ce ya daina kawo maka kaya, amma gaya mishi gaskiya.
Eh, ai
Kuma wani ma ka gaya mishi gaskiyan, misali in ma kana biya mishi buƙata, wani ba zai gudu ba.
Ai da yawa na gaya maka a yawa ai shi mutum bai damu da abin shi buƙatar shi ke so ta biya.
Biyan buƙatar ne kamar yadda ka faɗa.
In ka zo ka gaya masa, kai masa bayani, ranka ya daɗe, mu ga tsarin mu guda biyu muke da shi. Ka san yanayin ƙasar mu ga yadda yanayin wutar lantarki ke tafiya. Ni kuma wataƙila ban sa sola a shagona ba, ban da wannan ƙarfin. Kuma kai kana da buƙatuwa ga sana'ata. So ina da tsari guda biyu. Ina da generator da nake sa mai shi ga cajin shi. Wannan kuma na wutar NEPA ga cajin shi. Saboda shi wannan na wutar NEPA bai da lokacin da za a ce za a gama ɗinki, saboda yanayin da wutan yake gudana zan iya ɗiban kwana 10 ko sati 2.
Ba a gama.
Amma na shi generator zan iya baka kwana 2 ma 3 in gama maka ɗinkin ka. Yanzu ka kai ne ya rage ka Ka zaɓi wanda kake so.
Ka zaɓi wanne kake so. In kuma sauri kake za ka zaɓa.
Shikenan, eh, to mafi yawan mutane na gaya maka sun fi buƙatar buƙatar su ta biya.
Babu wannan.
Saboda da yawa sai telolin sun fi amfanuwa, kuma kana sana'a da mutum cikin farin rai yana fara'a, kai ma kana fara'a, saboda kowa buƙatar shi ta biya. Gaskiya teloli ya kamata mu farka mu kalli duniyar da muke ciki yanzu, ba irin wancan. Gaskiya mu daina jira irin na da. Dan wannan yanzu kana jira wani zai zo ɗauki abinci a kusa da kai ma. Saboda da yawa ai jira da yawa shi ya haifar da mutane cikin yanayin da suke ciki, saboda wai ka tsaya kana jiran sai wuta ta zo za ka yi sana'a, ko kuma kana jiran sai customer ya zo za ka yi sana'a. Kaga jira ne ai.
As far as dai akwai mutane, akwai buƙatuwan da tana nan.
Kullum da maka kullum cikin ɗinki ake ai, saboda ai ba a taɓa lokacin da ɗinki yake tashi yake lokaci irin wannan ƙarnin da muke ciki ba, saboda kullum sababbin abubuwa ne. Su kuma mutane kullum abin da suke so wanda zai kawo sababbin abubuwa kullum cikin su. So in dai kana da wannan updated abubuwan, kullum cikin ɗinki kake. Ka kalli waɗanda suke yin fashion house ɗin mana, kullum cikin ɗinke ɗinke suke.
Wasu za ka ana tafiya ƙasashen duniya ana samo sabbin dabaru.
Ga su nan ana ta shi, ga su nan ana ta yi. Kuma yanzu ka kalla ai duniya ne yanzu. Misali kana Najeriya, kana yin mutum da yake China ɗinki ka tura masa. Wancan ba a'a, shi buƙatar shi yake kallo, kai kana kallon wata kuɗin, saboda ka san yawan abin yana faruwa shi da tunanin yadda
kallon abubuwa. Abu ne mai yiwuwa ɗan Najeriya ya ɗinki ya tura ma ɗan China, wanda su a can suna da kayan aiki, mafi yawancin wasu kayan ma akan siyo su a can a kawo su nan?
Zai yiwu, saboda ai yawa shine misali, ai in ka kalla duk ɗan adam akwai baiwar da Allah ya masa. So kuma duk mutum akwai shi yadda yake son abin sa ya kasance. So in ka iya ɗinkin ka ya zama wannan standard ɗin na duniya. Yanzu misali, me yasa muke zuwa ƙasashe mu siyo kaya mu kawo Najeriya? Ai standard ɗin ne ya kai. So idan standard ɗin ka ya kai, daga ko ina ma za a sai kayan ka. Ai akwai da yawa yanzu masu ɗinkunan da da yawa suna ɗaukan kaya daga nan su fitar shi ƙasashen waje. Da yawa gashi nan muna gani, saboda ai standard ɗin ya kai, kuma mutanen can suna, saboda yanayin tallan da kake yi, duniyar a wuri ɗaya take. Wani yana can zai ga tsarin yadda kake gudanar da al'amuran ka, ya ga ya burge shi, zai biya, zai iya kashe ko nawa ne, ba damu shi abin, a'a, ko nawa zai iya kashewa ka kai masa.
Kuma Zaka mishi kila babu irin shi a can.
wancan ka kai masa wancan ƙasarsa. Babu,
zai zama ya kai wani sabon.
Yanzu misali in ka ɗauki kaftan yanzu da yawa, ai in ka tafi ƙasashen nan ba masu ɗinkunan wannan kayan. So yanzu da zaka kai wannan sabon tsarin.
Ba al'adan su ba ne saka ita kaftanin.
Eh to, amma ɗan adam yana da sha'awan sabon abu a wurin shi.
Duk kamar yadda mu muka
Yau kaga ba namu ba ne.
Mun ma ba shi muhimmanci ba akan namu.
Kaga ba namu ba ne, amma yau da gobe ya sa mun tasirantu da waɗannan kayayyakin. So mu ma telolin mu in suka inganta abin da suke yi, gaskiya ina sa ran na gaya maka ai a duniya gabaki ɗaya.
Zaka ga ɗan Najeriya zai ɗinki irin na mutanen Indiya ya sa, zai irin na mutanen America ya sa, zai na irin mutanen Morocco ya sa,
To ba inda ba inda ba zai. Yanzu ka kalla, yanzu ka ɗauki jallabiya da ake shigo mana ita, yanzu an daina shigo da jallabiya mafi akasari, saboda da yawa yanzu a Najeriya ana ita.
Ma ana shigo da su.
To kaga ci, to yanzu kaga mutumin da yake shigo da waɗannan kayayyakin yanzu ya fara yi a gidan, 'yan gidan sun fara yadda da nashi ya kai standard ɗin. Yanzu mutum duk kuɗin shi zai sayi jallabiya 'yan Najeriya ya saka, ya yi yawo da ita har ya shiga wancan ƙasashen. So kana gaba tallabai ne yake yi.
Masu bibiyan mu a wannan kafa, wato ku tabbatar cewa fa teloli sun sallame ku. Idan kun san akwai 'yan kuɗaɗe da kuka riƙe ma tela, teloli suna kukan cewa mafi yawanci kuna zuwa ku anshi kaya ba tare da kun ba su cikon kuɗin su ba. So idan kun san cewa akwai kuɗin da kuka riƙe ma teloli, wato suna nan suna aiki ba dare ba rana domin ganin cewa sun biya muku buƙatunku, to su ma ya kamata ku duba su, suna da iyalai, suna da hidimomi a gabansu. To in kun san kun riƙe musu kuɗi, ku je ku ba su. Idan kuma kun san cewa misali teloli ba su gama muku kayan ku ba, to ku ba su fa uzuri. Eh, wani zai iya cewa ni lauyan teloli ne, so ni ba lauyan su ba ne.
Ana
Yau ni ba lauyan su ba ne, amma fa na san cewa fa teloli fa suna haɗa kashi.
Yawwa, ka san matsalolin suke fuskanta ne.
A wannan lokacin azumi tela fa abin tausayi ne, maganin gaskiya.
Saboda ayyukan suna da yawa.
Domin tela zai samu yayi wani ibadan kirki, kuma da ƙarshe wani ma zai gama aiki kaga duk kuɗi suna hannun mutane.
Ai da yawa an ka
Kuma ga zagi da ake sha na abin tausayi.
To kuma abin da zai baka Wannan in ka kalli mafi yawan telolin da suke ɗinkin azumi, za su ce maka, mutum da ce maka ya gama azumin bai ma san abin da ya fahimta ba, ga pressure mutane akan shi, kuɗin da shigowa, shi bai ma san da kuɗin suka ba.
To ni roƙon da zan Teloli a rinƙa ba su uzuri. Ko bacin nan masu bibiyan mu a wannan kafan, idan kun san cewa kun ansa kayan sallan ku, ku faɗa mana a comment section. Idan ba ku ansa kayan sallan ku ba, shi ma ku faɗa mana a comment section.
Kuma ku yi mana bayani.
Kuma teloli da kuke kallon mu a wannan wato tattaunawa da muke yi, wato ba wai muna so mu ba ku kariya ba ne, a'a. Eh, mu muna ƙoƙarin mu daidaita abubuwa ne. Su mutane masu kallon mu su za su yi alƙalanci. Eh, kuma telolin fa ku kamanta adalci, ku yi ƙoƙari wajen ganin cewa kun cika alƙawari, ku kuma daina ansan kayan da ya fi ƙarfin ku, domin akwai telolin da fa wani in ya san cewa ƙarfin shi set 20 zai iya yi, to zai iya amsan set 150.
Eh, ba abin
Wani shi dalilin shi kawai a in ya tsaya a set 20 bai zama lalle dukkan su su biya shi kuɗin shi cash ba.
To bari ya ansa 150 a ta fafata.
Ya rage na wannan, ya kama wannan, ya kama wannan, ya samu dai abin da zai taɓa ba. Teloli gaskiya su mai da hankali wurin ƙoƙarin, saboda su ne za su wanke kansu a wurin waɗannan zarge-zargen da mutane suke musu.
Saba alƙawarin ba zai taɓa albarka.
Shine Ai duk abin da ka samu ma ba zai zama yana da tasiri a wurin ka
saba alƙawari ya ɓata ma wani rai, ya ɓata wani, baka san alaƙar shi da mahaliccin shi ba.
Saboda ai albarka ne Allah ya sa mu
hannun. Duk saɓa alƙawari ba zai taɓa ganin albarka.
Ba zai gani ba, ba zai taɓa samu ba.
So teloli, ƙalubale a gare ku.